Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Na Dawo, ci gaban Jarrabar Rayuwa, kashi na 15. To ina jinki, wace alfarma kike biɗa? An fara gabatar da shari'a, sai dai ban ganka a kotu ba, kuma kai kanka ka san za a buƙaci ganin naka. Ina son nan gaba dan Allah ka samu ka halarta. Girgiza kai ya cike da damuwa ya ce, Salima, abin da ya saka baki ganni a kotu ba, bana son ƙaryata Aiman ne. Sannan akan Sabina mun yi faɗa da Aiman kaca-kaca, duk da cewa ni ban ƙullaci Aiman ba, amma tabbas ya faɗa min maganganu masu ɗaci wanda ban taɓa tunani daga gare shi ba. Ka yi masa uzuri, domin ni na tabbatar Aiman baya cikin hayyacinsa. Ni fa na san Sabina, amma dole sai da shaidu sannan za mu tabbatar wa da kotu cewa lallai Aiman ya yi aure kuma ya auri Sabina. Kai abokinsa ne Al'amin, dan Allah ka sauke nauyi, ba ƙaryata shi za ka yi ba, fitar da gaskiya za ka yi, please dan Allah. Fatima ce ta ce, dan Allah abban yara ka daure ka ji. Shikenan, yaushe ne za a ci gaba da shari'ar? Nan da sati 2. Shikenan, insha Allah zan je. Yau na gode, sannan akwai wasu bayanai da nake son samu, ko za ka taimaka min? Na yi miki alƙawarin zan taimaka miki da duk abin da nake da shi ko na sani har zuwa a gabatar da shari'a. Na gode sosai Al'amin, kar ki damu. Yanzu ina son samun details akan auren su da Sabina da kuma zuwan su Germany. Zuwan su Germany komai yana hannun Aiman, amma waliyan auren su zan ɗauke ki na kai ki gidansu yanzu. Na gode sosai. Motar shi ce a gaba, su kuma suna bin shi a baya, a haka suka ɗauki hanyar gidan Baba. Sadiya, ku yi da jiki, ta kusa makara fa. Aiman ya faɗa yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Fitowa ta hannunta riƙe da na Islam ɗin. "I'm sorry darling," ta faɗa tana murmushi. Shi ma mai mata da murmushin yayi tare da faɗin, "Bara mu wuce, sai na dawo. Allah ya dawo min da kai lafiya, amin." Suna shiga school ɗin kai tsaye office ɗin principal suka nufa. Ya faɗi ƙorafinsa sannan ya nuna musu kumatun Islam har lokacin bai gama sacewa ba. Amma yallaɓai, mu ba mu dukan student sai dai punishment. Dan teachers ɗinmu ba su ɗaukan bulala bare har su kai ga mari. Kallon Islam ya ce, wani teacher ne ya mare ki haka? Kar ki ji tsoron faɗa min. Jikinta na karkarwa ta girgiza kai, suka kaɗa suka raya, amma ta ƙi faɗa. Principal ya ce su fita da ita ya lallaɓa ta faɗa masa. Suna fita ya fara tambayar ta amma ta ƙi faɗa. Idan baki faɗa min ba zan cire ki daga makaranta in mayar da ke ƙauye. Daddy, zan faɗa. To faɗa min. Shiru ta yi kafin ta ce, Daddy. Ina jin ki, faɗa min. Mommy ce idan baka nan ta yi ta duka na, kuma ban mata laifi ba, kuma ta ce idan na faɗa maka tana duka na sai ta saka an mayar da ni ƙauye, kuma tana zagi na kullum. Duka? Ya maimaita. Kai ta gyaɗa alamar eh. Ita ta maki wannan marin? Eh, ita ce. Na yi wanke-wanke shine ta ce wai bai fita ba. Ta mare ni ta ɗauke ni. Daddy, kar ka faɗa mata, za ta yanka ni. Ni dai ka mayar da ni gidan Umma. Sauka mu je, kar teacher ya shigo class ɗinku. Suka sauka suka koma office ɗin principal, ya bashi haƙuri ya ce ai yaran unguwa ne suka mata wannan, tana tsoro shine ta ɓoye. Yana driving amma hankalinsa da tunaninsa suna kan Islam. Mamaki yake yadda Sadiya ke ƙaunar Islam. To meye dalilin da yasa take mata wannan abu? Saboda ita ma yanzu ta samu nata. Wata zuciya ce ta sanar masa da hakan. Kai tsaye gida ya wuce cike da tunaninta. Ya kasa samun tsayayyen dalili. Yana yin parking a parking space ya fito, kai tsaye cikin gidan ya dosa. Bayan ya yi knocking ma sai da ya tsaya tunani har ta buɗe, bai san ta buɗe ba, sai kawai ya ji an yi hugging ɗinsa. Dan Allah darling, ka rage tunanin nan, ka ga yadda ka rame kuwa? Ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ya ce komai ba, yana shiga ya fara shirin tafiya a office. Ita kuwa tana zaune gefen gado tana kallon shi. Kai kyau sosai fa, Allah sa kar wacce ta ganka ta ƙyasa. Murmushi yayi duk da akwai damuwa a tattare da shi. Oh, dariya ma kake ko? No, no, ba da ke nake ba. Ina so idan na gama aikin da nake zan leƙa gidan Al'amin. To amma dan Allah ka dawo da wuri please. Zan dawo insha Allah. Ya faɗa tare da yi mata kiss a goshi. Sai ta raka shi har mota sannan ta koma cikin gida. Baba ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, yanzu kana nufin ka ce min Sabina ta fi wata 2 ba a san inda take ba? Alamin ya gyara zama ya ce, Baba, ni ai ban yi tunanin bai faɗa maka ba. To ta yaya zai faɗa min bayan baya cikin hayyacinsa? Haka ne, gaskiya babu shakka wannan aikin asiri ne, kuma ba za mu zauna ba, za mu ci gaba da yi masa addu'a. Kuma za mu yi ta addu'a Allah ya bayyana ta. Amin ya rabbi, yanzu baba za mu saka rana sai a je ƙauye a ɗauko malamin da ya ɗaura auren nasu. To shikenan, Allah ya shige mana gaba. Inna kuwa mamaki ya hana ta cewa komai. Haka dai suka yi sallama suka fita. Nan suka yi exchanging number ita da Al'amin saboda dole za su riƙa communication. Daga nan kuma gida ta ce Asma'u ta kai ta. Yana zaune a falo ta yi sallama ta shiga. Daga ina kike shine tambayar da ya mata. Murmushi dai ta zauna gefensa. Oh, ba ma za ka ce min barka da dawowa ba? Ta ya zan miki Bayan kin bar ni da yunwa, gashi sai yanzu kika dawo. I'm sorry, ka san yanayin aikin nan, amma ai na saka Rufaida ta kawo maka abinci. Bata kawo ba? Ta kawo, amma kin san ko babu abinci dole zan buƙaci matata a kusa da ni ko? I'm sorry mijina, ka yi min uzuri please. Yanzu dai ga ni na dawo, ka faɗa min me kake buƙata yanzu a yi maka. Murmushin jin daɗi ya tare da cewa, ke nake buƙata yanzu. Ɗan ɗaura kanta ta yi kan kafaɗar shi tare da faɗin, gani ai, amma ka san wannan shari'a akwai wahala da rikitarwa. Jibi ma muke tunanin zuwa ƙauye neman shaida. Salima, na faɗa miki cewa shari'a in har da Aiman a ciki to ki daina karɓar kes, amma kin ƙi ji. Ba wai saboda Aiman ba, saboda wanda suka kawo abin sun ban tausayi, amma ko a shari'ar nan ni bana tare da Aiman. Ka san cewa ni ban taɓa karɓar shari'a saboda kuɗi ba. A ko ina ina bin gaskiya ne. Allah ya sa ku gama lafiya, kuma ya sa gaskiya ta yi halinta. Amin mijina, na gode da wannan addu'a, ta faɗa cike da jin daɗi. 1:30 na rana a makarantar su Islam ta yi masa. Bayan ya ɗauke ta kuwa bai wuce ko ina ba sai gidan Umma. Ita fara shiga da gudu, sannan ya biyo ta a baya tare da doka sallama. Umma da ke zaune a tsakar gida kam kamar jiran shigowar shi take, ta yi saurin miƙewa ta ce masa, maza ka shigo ka ɗauke ta ku bar min gida. Umma, bana son jin komai, ka ɗauke ta ku tafi ku bar min gida. Umma ta faɗa cikin tsawa, sannan ta ajiye plate ɗin da wake ke ciki a ƙasa, sannan ta tashi ta yi ɗaki. Islam kuwa da sauri ta bi ta ɗakin, shi kuma ya ƙame a nan inda yake. Yana tsaye Umma ta fito da Islam ɗin ta kai ta gaban shi tare da cewa, ga ta nan ba za ta zauna ba bare har ka samu damar zuwa gidan nan. Umma, wai dan Allah me yake fa? Rufa min baki Aiman, ka kuma kama hanya ka wuce ka bani guri, ka ji na faɗa maka. Tana kaiwa nan ta koma ɗaki tare da rufo ƙofar falon. Ya ilahi, to me ke faruwa ne? Me yasa Umma ta ɗau zafi haka? Ganin babu amsa ya saka shi kama hannun Islam ɗin suka fita. Yana driving amma hankalinsa na kan irin abubuwan da suke faruwa da shi. Duk abokan nashi da suke tare da shi da duk wani wanda yake jin daɗin zama da su sun juya mashi baya. Adam ne ya faɗo masa a rai, don haka da sauri ya ɗauki waya kira namban shi. Lallai yau za a yi ruwa. Aiman, kai ne da kanka ka kira ni? Ya furta lokacin da ya ɗaga wayar. Adam, ni ne, don Allah idan ba damuwa ina so mu haɗu da kai yau da yamma. Akwai magana da nake so mu yi da kai. Ok, ba damuwa, amma a ina za mu haɗu? A mu haɗu a Mimi's Park. Ok, to Allah ya kai mu. Sallama suka yi tare da katse wayan. Kallon Islam ya yi da ke gefe ya ce, zan kai ki gidan Inna, kin ji? Za ki ji daɗin zama a can. Kai kawai ta gyaɗa alamar to. A gate ya tsaya ya yi horn, kasancewar ya sama musu mai gadi. Mai gadi ya buɗe ƙofar ya shiga da motar shi ciki. Bai tsaya daidaita fakin ba, kawai ya sauka ya rufe motar tare da kama hannun Islam suka shiga gidan. Aiman, wai me yake faruwa? Na ga duk ka zuge haka, Inna ta faɗa lokacin ta ajiye masa kulolin abinci a gabansa. Baba ne ya amshe da faɗin, ga ɗan nan naki dai, sai zugewa yake, da alama akwai abin da ke damunsa. Kama hannun Islam ta yi tana faɗin, bara mu je sama a yi mata wanka a canza mata kaya ko? To Inna, Aiman ya faɗa tare da miƙa mata bag ɗin da ya ɗebo kayan Islam har kala uku ba tare da sanin Sadiya ba. Tana wucewa Baba ya kalli Aiman ya ce, Aiman, wai me ke damun ka, ko ka yi jinya ne na ganka haka? Murmushi yayi yana faɗin, babu komai Baba, kawai dai yanayin aiki ne da ba hutu. To Allah ya taimaka, amin ya rabbi. Shiru ya ɗan biyo baya kafin Baba ya sake cewa, ya jikin nata? Shiru kwana biyu baka kawo mana ita ba. Mu ma baka ɗauke mu mun je mun dubo ta ba. Ya faɗa yana kallon yanayin Aiman ɗin. Shi kuwa tattare fuskar shi yayi tare da cewa, Baba, kai ma Saminar kake min magana? Wallahi ni ban san wace ce Sabina ba. Ka tsaya Aiman, ka natsu kuma ka ci gaba da addu'a, za ka gane wace ce ita. Kusan kullum da tunanin abin nake kwana, na kasa tuno ko da abu ɗaya game da ita. Amma ina tunanin an maku wani abu ne domin a ɓatan suna a gurin ku, amma ni ban san ta ba. Jinjina kai kawai Baba yayi tare da yi wa Aiman addu'ar Allah ya sa asirin da aka masa ya gaggauta karyewa. A nan Aiman ya yi lunch don har sai bayan la'asar sannan ya bar gidan Baba, wanda ya bar Islam a nan. Duk da cewar babu yara a gidan, amma hakan bai hana shi gane cewa ta sake sosai da su ba. Ƙara riƙe wayar tayi sannan ta ce, kina nufin ki ce Aiman ya manta Sabina gaba ɗaya? Salima ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin, haka ne Sajida, amma ai ke baki manta Sabina ba, don haka muna buƙatar shaidar ki a kotu ranar da za a gabatar da shari'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sajida ta faɗa tare da ci gaba da faɗin, ba shakka shi yasa yaya Aiman yayi min saki har uku a lokaci ɗaya. Ashe dai ba banza aka bar shi ba. Sajida, don Allah ki samu ki zo, domin ke ma babbar shaida ce, don Allah. Kada ki damu Salima, insha Allah ana gobe za a gabatar da shari'ar, zan shigo Kano. Yau wato na gode. Kada ki damu. Tana gama wayan ta kalli Asma'u da ke driving ta ce, mun samu kusan duka shaidar da muke buƙata Asma'u. Yanzu abu ɗaya ne ya rage mana, shine Mu samu details ɗin zuwan su Germany. Shi ma insha Allah kafin ranar za mu samu. Allah ya sa. Kin ga ba sai kin kai ni ƙofar gida ba. Ajiye ni kawai sai in shiga layin. To me a ciki dan na ƙarasa da ke? A'a, kada ki damu, ki sauke ni kawai. Kin ga tun safe muka tafi ƙauye. Dole da gajiya. Yanzu dai za mu haɗu da ke gobe insha Allah, sai mu ƙarasa haɗa bayanan. Tunda saura kwana 4 a shiga kotun. Allah ya kai mu goben. Ki gaida min Anty Rufi da kuma Oga. Za su ji, ta faɗa tare da ɓalle murfin motar ta fita. A hankali take sauke takunta tana tafiya tana ƙara kallon gidan da yake mata kama da aljannar duniya. Tana ƙarasa falon ta kalli matar da ke zaune a kan kujera hannunta riƙe da waya. Tana ganin ta kuwa a hankali take sauke takunta tana sauka daga benen tana ƙara kallon gidan da yake mata kama da aljannar duniya. Tana ƙarasa falon ta kalli matar da ke zaune a kan kujera hannunta riƙe da waya. Tana ganin ta kuwa ta katse wayan tare da yin murmushi. "Sannu, ya jikin, da sauƙi?" ta faɗa cikin siririyar muryarta. "Allah ya ƙara sauƙi, amin." Zama ta yi kan kujera tare da cewa, "Ina son ganin Yaya Aiman." Ta furta hawaye cike da idanunta. Murmushi matar ta yi tare da faɗin, "Kin samu sauƙi yanzu sosai. Za ki iya jurar ganin shi?" Ta gyaɗa alamar eh. "Shikenan, za mu je ki gan shi a ƙarshen satin nan, amma sai na fara yin magana da wanda suka bani ke." Kai ta gyaɗa tana lumshe idanunta. 11:40 PM shine abin da ya gani a jikin agogon da ke manne jikin bango. "Anya lafiya kuwa?" Mujahid ya furta tare da ƙara kiran namban Salima a karo na ba adadi, amma a kashe. Asma'u ce ta faɗo masa a rai, don haka da sauri ya kira namban ta, aiko tana shiga ta ɗaga. Tambayar ta yi ko suna tare da Salima, mamaki ita kanta ta yi. Ta ce ai tun ƙarfe 5 na yamma ta sauke Salima a daidai layin gidanta. "Kina nufin ki ce min tuntuni kin rabu da Salima, ba ku tare?" "Ƙwarai kuwa, domin lokacin da na ajiye ta ma a gajiye muke, tunda mun je ƙauye ne samo evidence, kuma tabbas na sauke ta har ma sai ta shiga layin gida sannan na juya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka an sace Salima, domin tun Magrib nake kiran namban ta a kashe. Abu kamar wasa, washe gari ma haka suka sha neman ta amma ba su ganta ba. Da har Mujahid ya ce zai yi reporting, amma Asma ta ce kar ya yi saboda shari'ar za ta iya tsayawa, amma su ci gaba da neman ta a ɓoye. Hankalin Mujahid ko ya tashi sosai, ya ƙudiri niyyar cewa lallai Salima sai ta ajiye aikinta domin ba zai iya da wannan tashin hankali ba. "Aiman, dole fa abokanka duk mu rabu da kai domin muna ganin kamar baka ɗauke mu da daraja ba. At least ya kamata mu ma ka gane cewa mun fi matarka muhimmanci domin da mu ka fara zama kafin ita. Amma tun da ka dawo ka ruɗe ka rikice, sai abin da ta ce shi kake yi, kuma abin da bata so ko da yana da kyau haka za ka haƙura. To ba dole mu zuba maka idanu ba?" A ce zuciya Aiman ya kafin ya ce, "Adam, kai kanka sai dai ka ba wani labarin yadda Sadiya take a gurina. Ina ƙaunar ta sosai, kuma har yanzu ban taɓa yi wa wani son da nake mata ba. Sadiya rayuwata ce, ko shi Al'amin ya kamata ya gane haka, kuma bai kamata ya ɗau zafi haka da ni ba. Aiman, wallahi idan baka yi wasa ba to Sadiya sai ta raba ka da kowa. Haba Aiman, wallahi ko ni na yi mamakin irin munanan kalaman da ka yi wa Al'amin, kuma ko ni ne ka yi wa iya abin da zan yi kenan, wato in rabu da kai. Oh, maimakon ka kashe wuta shine kake ƙara rura ta? Eh, ai gaskiya ne. Wallahi na yi mamakin duk yadda kake da Al'amin. Ni ma sai yanzu nake jin babu daɗi abin da na masa. Amma ni kaina wallahi wata rana kasa gane kaina nake yi. Kuma na kira namban sa sai na ga yayi blocking ɗina. A to ya zai yi? Hakan shine mafita a gare shi, tunda shi ma fa da iyalinsa. Ta ya zai zauna kana wulaƙanta shi kai da matarka? Shikenan, na san na yi wa Al'amin laifi, amma ya kamata a ce ya fahimce ni. Kai ne ya kamata ka fara gyarawa kafin a fahimce ka. To shikenan, zan gyara insha Allahu. Yanzu ina so ka samu Al'amin ka bashi haƙuri. Ni ma daga baya sai in same shi in bashi. Shikenan, zan same shi mu yi magana. A nan suka ƙarƙare zance kan cewa lallai idan yayi wa Al'amin magana to zai sanar masa. Gaba ɗaya jikinta ya mutu saboda dukan da ta sha. Wani irin layi da jiri take ji dan da ƙyar take ɗaga idonta. Yana tsaye yana zuƙar taba yana gyaɗa kai yayin da yaransa guda huɗu suke tsaye da sanduna a hannunsu. Wayar shi ta fara ringing ya ɗaga tare da karawa a kunne. "An gama Hajjaju," shine abin da ya faɗa tare da kashe wayar. Sunkuya yayi daidai saitin fuskar ta ya ce, "Zaki janye ko kuma baki gaji da shan duka ba?" Kallon shi tayi cikin jin jiki tace, "Matuƙar ina raye ba zan bar wannan shari'ar ba sai na ga bayanta." Mari ya wanke ta da shi wanda har sai da jini ya fito ta hancinta. "Bakinki ba zai shiru ba ko? Ni da an bani dama da yanzu na aika ki inda ba a dawowa. Kai baka isa ba ka yi min abin da Allah bai min ba. Kuma ka sani duk abin da kai baka ci banza ba domin Allah sai ya saka min." Dago kai yayi yana ɓaɓɓaka dariya kafin ya kalli sauran yaran nashi. "Ku lallasa ta, har yanzu jikinta bai mutu ba." Sanduna suka hau dukanta da shi, shi kuma yayi ficewarsa, haka ta riƙa kururuwa har ta suma sannan suka ƙyale ta.
Amma gaskiya Sadiya, sai in ga abin nan naki kamar yayi yawa. Fahima ta faɗa tana kallon ta. Ban gane ba. Eh, yanzu kamar dai Salima ai ba ta da wani laifi da zaki mata irin wannan horon. Fahima, yanzu har ni zaki buɗe baki kina cewa wai ban yi daidai ba? A ɗan tsorace Fahima take kallon ta saboda yadda ranta ya ɓaci sosai. To ki yi haƙuri. Cije leɓe ta tare da cewa lallai mun kusa raba gari da ke matuƙar zaki riƙa opposing ɗina. Na ce ki yi haƙuri. Ni fa Salima ce ta bani tausayi wallahi. Tausayi? Tausayi dai Fahima. Oh my God. Wallahi ni bana nufin komai. Ya kamata fa ki fahimce ni. Ai bari ki ji Fahima, wallahi matuƙar zaki fara tausayin wannan mara imanin, to tabbas da ni da ke za mu raba gari. Duk duniya akwai wanda zaki ji tausayi sama da mu? Ni fa ƙanwata aka kashe, ke kuma fa marainiya ce, ba ma ki san iyayenki ba. Haka yaya Aiman ma. Yanzu dai mu bar wannan maganar, ya zaki ranar da za a yi shari'a? Za a yi tunanin ta ji tsoro ne, daga nan kuma mu ne da nasara kin ga. To idan kuma kika sako ta ta je ta tona cewar mu muka saka aka yi haka. Kina tunanin za ta fito? Ai da zan saka ta fito, to da zan je gidanta tun a wancan karan. A ranar da za a shiga kotu, a ranar zan saka Gaye ya kauda ta daga doron ƙasa. Kisa? Fahima ta faɗa a tsorace. Eh mana, ai ta cancanci haka. Haka ne, ta jawo kanta. Da ta sani da ta yi shiru wallahi. Yanzu dai tashi mu je can inda ake tsaron nata dan ina so mu yi ban kwana. Amma wani irin kisa zaki saka a yi mata? Saboda kin san idan aka kashe ta da wuƙa ko shaƙa, to za a ga hannu. Kuma Gaye zai iya shiga matsala. Gaskiya kam ke ma kin ce wani abu. To wani irin kisa kike ganin yafi wanda idan mun yi ba za a gane ba? Kisa na harbi mana. Kawai a harbe ta shine mafita. Kuma harbin a bari sai an kai ta can wani dajin inda babu yadda za a kawo muni. Ina nufin a fitar da ita daga cikin garin nan. Wani shu'umin murmushi ta yi tare da cewa yes, shi yasa nake ƙaunar ki ƙawata. Yanzu dai zan bar komai a hannunki. Ranar sai ku tafi da ke da su Gaye don a tabbatar min da ta mutu. Dan shi ma Gaye zai iya jin tausayinta, duk da dai zuciyar shi babu alamar imani a cikinta. Kada ki damu. Allah ya kai mu dai, amin. Tashi suka yi suka nufi ɓoyayyen gurin da suka ɓoye Salima a can Ɗorayi ƙarshen waya. Lokacin da suka je tana ɗaure kan kujera, kanta a langwaɓe tun lokacin da suka mata duka ta suma. Dariya sosai Sadiya ta yi kafin ta sa hannu ta bugi kumatun Salima. Amma shiru babu motsi. Gaye, a kawo min ruwa. Ta faɗa tana kallon Gaye. Juyawa ya ɗauko buta da ke gefe ya miƙa mata. Ɗagawa ta yi gaba ɗaya ta sheƙe ta akan Salima. Aiko ta buɗe idanu tana ajiyar zuciya. Duk take ganin su kafin idanunta su buɗe gaba ɗaya. Sannin ki mai kofi na, barka da farfaɗowa. Kallon Salima take a wahale. Gefen bakinta jini yake yi saboda ya tsage, goshinta ya kumbura saboda dukan da ta ci. Salima, me amfanin haka? Ina ruwanki da abin da bai shafe ki ba? Yanzu gashi su suna can hankalinsu kwance, ke kuma kina nan a wahale. Bata ce komai ba don idanunta ma ta limshe su saboda azabar ciwon kan da take ji. Gaye, kada tsautsayi ya saka a kunna wayarta saboda za a iya yin tracing. Tunda muka kashe ta, muka saka a jakarta tare da sauran takardun da muka same ta da su. Kawo min jakar. Juyawa ya buɗe wani tsohon akwati ya ɗauko jakar ya bata. Tana buɗewa ta ɗauko wayan tare da miƙa wa Fahima. Ki kwankwatsa wayar har SIM card ɗin ciki da komai. Gaye, ba ta dutse. Da sauri ya ɗauko wani ƙarfe mai nauyi ya bawa Fahima ta kwankwatsa wayar da SIMs ɗin. Sannan ya bata ashana ta ƙona jakar da komai da ke cikinta. Kofi na, to yanzu babu wanda ya isa ya cece ki domin kin shiga komata. Akwai, ta faɗa da ƙyar. Kallon Fahima Sadiya ta yi sannan ta mayar da kallonta ga Salima. Waye? Allah mana, ko kin manta shine mai ceto? Kuma wannan abin da kika yi ba shi ba ne zai saka asirinki ya ƙi tonuwa. Lallai yarinyar nan bakinki bai mutu ba. Gaye, na'am, please ka kula da komai. Kada wanda ya yi ƙoƙarin ganin inda kuke domin na san ana bincike a ɓoye. Jibi Fahima za ta zo, ku aika ta can. Ta yi fito tare da cewa ka gane dai ko? Na gane, ni dama na daɗe ina jiran wannan rana domin yarinyar nan ba ta da kunya. To mu za mu tafi, za mu yi waya da kai. Dan ni ba zan ƙara zuwa ba, Fahima za ta zo. To Hajjaju, a sauka lafiya. Masu sauraron mu, ana wata ga wata, ku dakace mu a nan ma da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.